Ma'aikatan manyan makarantu a Najeriya sun yi watsi da shirin gwamnatin Najeriya na basu bashin kuɗi har naira miliyan 10. Ƙungiyoyin malaman sun ce a maimakon haka sun fi son gwamnatin Tinubu ta fara biyan su haƙoƙinsu da ta riƙe. Sai kuma a wannan labaran, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na Labour Party ya buƙaci magoya bayansa da su zaɓi jam'iyyar haɗaka ta ADC a zaɓukan cike gurbi da za a gudana a ranar Asabar. Hakan ya jefa shakku kan jita-jitar alaƙarsa da jam'iyyar PDP. A labaran kasuwanci kuma, shugaban hukumar cinikayya ta duniya Ngozi Okonjo ta buƙaci shugaban ƙasa da ya ɓullo da sabuwar yarjejeniyar ba da tallafi ga 'yan Najeriya. A cewar ta, hakan zai taimaka wurin rage musu raɗaɗin matsin rayuwa da suke ciki. A labaran ƙetare kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa da ba shine shugaban Amurka ba, da tuni shugaban Rasha wato Putin ya mamaye Ukraine. Ya bayyana haka ne a taron manema labarai a White House a ganawarsa da Putin domin samun yarjejeniyar tsagaita wuta a Ukraine. A fagen wasanni kuma, yau ne ake dawowa gasar Premier League da Ingila. Da daren yau ne za a kece raini tsakanin Liverpool da Bournemouth a filin wasa na Anfield. Sai dai wasan da ya fi jan hankali shine na ranar Lahadi tsakanin Manchester United da kuma Arsenal. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta at Fact News Hausa da kuma Fact News Africa.